A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugu waya suna tambayan mafarkin littafi. Littafi ba wanda ake kira exercise book ba da turanci, kamar ma'ana littafin da babu rubutu, a littafin da yake akwai rubutu a ciki, ko rubutun Larabci ko rubutun Turanci ko na Faransanci ko wani littafi da aka rubuta da yare. Idan ka gan shi, na farko abin da za a iya ɗauka, idan ya zamanto baka buɗe shi ba ka gan shi haka kawai, yana da fassarori da dama da za a iya. Na farko ana iya fassara shi da kitaban mafaruda, mai yiwuwa rasuwa za a yi ma ne wannan littafin gado ne abin faranta. Wasu ka ce a khairun maktumun au khairun masturun, watan alkhairi ne cikakke ko kuma alkhairi ne rufaffe wanda yake ba a san ta inda zai zo ba. Wasu ka ce a'a, idan mutum ya mafarkin littafi mai yiwuwa akwai magana tattare da lamarinsa, mai yiwuwa kila zai ga wata watan wasiƙa daga hannun hukuma, kamar yadda tarihin Bilkisa aka aiko mata littafi ta ce wulƙe ilayya kitabun karim, an jeho man littafi mai girma. Saboda haka wani in ya ga littafi to zai ga yiwuwa zai ga wata magana ko zai ji labarin wata magana ko za a aiko mai da wani saƙo daga wajen wani babban hukuma. Abdulgani Anabulisi a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 316, a harfin mimi, abin da yake magana mawarkin littafi wani sarki ne ƙasaitacce za a ji magana daga gare shi, ko kuma wani alƙali mai yin hukunci. Allahu alamu, daga cikin alƙalai na musulunci ko wanda ba na musulunci, wanda ake ainihin kamu da ƙawarsu wajen al'amura na shari'a. Abin da shi Abdulgani Annabulisi ya faɗa kenan. Duk wanda ya ga littafi ya rasa littafinsa da yake da shi, ko kuma ya ga littafinsa ya ƙone, ko ya ga an wanke littafin, idan sarki ne ko alƙali to mutuwa ta zo masu. Idan wani wannan ne kuma sai ya duba ya ga al'amuran rayuwar shi za su canza daga ɗaukaka zuwa ƙasƙanci. Allah sauƙi. Idan ka ga sarki yana rubutu, yana rubuta littafi, to lallai hakika adalci zai bayyana kuma za a taimaki shari'a irin ta musulunci. Babi da yake da alaƙa da mawarkin littafi yana da yawa, sai dai mai yiwuwa idan mutum ya yi shi mu iya ba shi izini ya bugo waya, mai yiwuwa ya ɗan ƙara tambayan wani abu da zai iya watan ƙara fahimta a ciki. Saboda haka yawanci mawarkin littafi an fi son a yi mutum tambayoyi kamar yadda muka sani na al'ada, ta nan za a iya gane wani abu da za a iya gaya masa. Wallahu a'lam.